Kenan da aka ga shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wato Abubakar Shekau, ya kasance cikin farin ciki da kuma nishaɗi da annashuwa. Kuma ne dalilin yin hakan? Shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya fito ya nuna farin cikinsa da kuma nuna jin daɗinsa a daidai wannan lokaci da al'umma suke ta mamaki. Shin menene dalilin da ya sa wannan shugaban 'yan ta'adda ya fito yana nuna farin cikinsa da kuma jin daɗi a gaban al'umma da ma social media, waɗanda mutane suke ta comment akan shin menene ya sa shi wannan farin ciki? Sai ku ƙoƙarin biyo mu domin ganin yadda wannan bidiyo na mai kaya. Kafin nan, dan Allah dan Annabi yan uwa, ku danna wannan kalma mai suna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da wuri da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan bidiyo da shugaban 'yan ta'addan Najeriya yake nuna farin cikinsa. Turkashi ga kanan labaran dalla-dalla da ɗumi su. A yau ne shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wato Abubakar Shekau, ya fito yana nuna farin cikinsa da kuma jin daɗinsa akan wannan fitaccen mawaƙi wanda shine ke rero mana waƙoƙin Sambisa 1 and 2 3 and 4, wanda aka fi sanin shi da suna Yamu Baba, tare da abokiyar aikinsa wacce ake kiranta da Zainab Sambisa. Shi dai wannan shugaban 'yan ta'adda ya yi inkari, ko kuma in ce ya yi maganganu akan wannan fitaccen jarumai guda biyu, wato Yamu Baba da kuma Zainab Sambisa, domin ko su kaɗai suka kasance mutane marasa tsoro a duniyar Kannywood, domin ko su kaɗai ne suka fito da wannan salon wannan sabuwar waƙa da ake kiranta da suna Sambisa, wacce ta yaɗa faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Shi dai shugaban na 'yan ta'addan Najeriya tambaya yake akan wannan fitaccen mawaƙi, wato Yamu Baba, ya burge shi da ya ƙirƙiri wannan waƙa ta Sambisa. A karan farko dai shugaban na 'yan ta'addan Najeriya ya yi bibiya akan lalle na son ya gane shin wani mawaƙi ne ke fitar da waɗannan sababbin waƙoƙi da ake kiransu da Sambisa, wanda suka yaɗa faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Daga baya sai ya gane cewa lalle wannan fitaccen mawaƙi yana yin waƙoƙinsa ne ba don wani dalili ba, kawai yana yin su ne don ya nishaɗantar da al'umma da kuma jin daɗin mutane. Wannan dalili ne sa shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wato Abubakar Shekau, ya fito ya ba wannan fitaccen mawaƙi wanda kuka fi sani da suna Yamu Baba lambar yabo a duniyar mawaƙa na Kannywood. Shugaban na 'yan ta'addan Najeriya, wato Abubakar Shekau, ya ƙara da cewa lalle lalle wannan fitaccen jarumi da aka sani da suna Yamu Baba tare da abokiyar aikinsa da ake kiranta da suna Zainab Sambisa sun kasance kuma sun cancanta mutanen da ya kamata a ɗau lambar yabo a miƙa musu a duniyar mawaƙa na Kannywood, domin ko su kaɗai ne mutane na farko waɗanda dajin da duk wanda ya ji sunansa tsoronsa yake, domin ko ya san cewa malafa ce ta 'yan ta'adda. Amma sai ga shi wani fitaccen jarumi a duniyar Kannywood wanda aka fi sani da suna Yamu Baba da abokiyar aikinsa, wato Zainab Sambisa, sun mai da abin kaman barkwanci yayin da suka fito da wannan waƙa 1 and 2 3 and 4. Wannan dalili ne sa wannan waƙa ta yi fice a social media kamar Instagram, Facebook, especially YouTube da sauransu. Dalilin da ya sa wannan shugaban 'yan ta'adda ya ji wannan waƙa da ake kiranta da suna Sambisa, a ƙarshe ya kalli bidiyon wannan waƙa ya fahimci cewa lalle lalle waƙa ce da take cike da nishaɗi da kuma barkwanci. Wannan dalili ma ya sa wannan waƙa ta yaɗa faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Wannan dalili ne sa shugaban 'yan ta'addan Najeriya, bayan ya gama yin tambaya da kuma bincike akan wannan waƙa, ya fito yana miƙa godiyarsa da kuma jinjinawa akan wannan fitaccen mawaƙi wanda ake kiransa da suna Yamu Baba da abokin aikinsa, wato Zainab Sambisa. Abin bai tsaya iya nan ba, yayin da wannan shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya ce wannan waƙa ta kasance ta farko, ita ce waƙa kaɗai da nake ji a faɗin a rayuwata har nake tsayuwa na saurare ta na 'yan mintuna, domin ko ni kaina wannan waƙa ta Sambisa tana burge ni, sannan tana nishaɗantar da ni. Baya ga wannan barkwanci da yake cikin wannan waƙa, har ga wannan suna da suka sa mata, domin ko dajin Sambisa ya kasance dajinmu ne na 'yan ta'adda. Wannan dalilin ya sa shugaban 'yan ta'addan Najeriya ya fito ya ba wannan fitaccen jarumi lambar yabo wanda aka fi sani da suna Yamu Baba tare da abokiyar waƙarsa Zainab Sambisa. Shin dan Allah dan Annabi yan uwa, menene ra'ayinku akan wannan lambar yabo da wannan shugaban 'yan ta'adda ya ba wannan fitaccen jarumi, wato Yamu Baba? Idan wannan ne farkon zuwan ka, sai ka ƙoƙarin danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da wuri da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Mun gode da sauraron shirin mu.